بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرين هم الظالمون.
والكافرون. والكافرون.
والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu a rayuwa har zuwa wannan rana ta ainihin 14 ga watan Ramadan, watan tara na Musulunci, shekara ta 1447 hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Yau kuma inda wata yake uku kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Maryam, shekara 2026 kenan. Yau wata uku kenan, yana uku ko? Na'am, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da alkhairan da ainihin suke cikin wannan wata da ainihin gafara wanda Allah subhanahu wata'ala yake ma bayansa. Wanda yake, ‘yan uwa, muna cikin goma na tsakiya, wanda yake Allah subhanahu wata'ala na gafarta ma bayansa ba ainihin tare da ainihin kai baka san ka'idar gafara Allah ba. Allah subhanahu wata'ala in ka ji ya gafarta, to ba ƙaramin laifi ne wanda ka yi ba. Daman Allah subhanahu wata'ala ke cewa in tajtanibul kaba'ir al-ismi, har in kuka nisanci maye-mayen laifuka, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ce zan kankare muku ainihin miyagun laifukan ku. Kenan kaga ko ba wannan wata ba, akwai gafara ga Allah. To tun da Allah ya fito ya faɗi cewa ana gafara cikin wannan wata, to gaskiya wannan gafarar Allah shi kaɗai ya san irin yanayin gafarar da yake bayan sa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu wanda za a gafarta ma cikin wannan wata.
Mun sani mu masu laifi ne dare da rana. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma duk wanda ya yi laifi ya dawo ya nemi gafara. Shi da kanshi umarni yake cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wannan ainihin kalma ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa yau tana aiki. Duk lokacin da ka yi ma Allah laifi, to ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ka roƙe su gafara, zai gafarta maka. Kenan kullum ku zamanto masu istighfari. Kamar ainihin idan mutum ya wuni da azumi ya kai har dare, to lokacin da ainihin ka gama suhur ba kwance za ka yi ba, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin ainihin waɗanda suke neman gafara Allah. Dan saboda wannan lokacin da kaga an gama suhur lokaci ne wanda yake mai tsada, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashar shine wannan lokacin alfijir ya kusa ya keto, ga duhun dare ga alfijir yana son ya keto. To ta wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala yana ainihin gafarta ma waɗanda suke istighfari a wannan lokacin. Kenan kaga ainihin ana buƙatar wani lokacin ko ka yi sallah asuba, to ka zauna kai ta astaghfirullah, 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 astaghfirullah. To wannan lokacin ba wai ma laifi ba, hatta da arziki Allah subhanahu wataala zai ƙarfafa ka da arziki mai ɗimbin yawa. Daman kaga Allah subhanahu wataala ya ce qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama. Har inda ya kai kuka kuna roƙon kuna istighfari ga Allah, to za a sauka muku da mene? Da ruwan sama. Wa yamdidukum bi amwalin, Allah zai ƙarfafa ku da dukiya, za a samu kuɗi a more marayuwa, sannan kuma a zo lahira a more. Wa banina, sannan kuma Allah shi ba ku ƴaƴa waɗanda suke masu albarka, sannan kuwa wajen natin, sannan kuma da gonakin ku su yi albarka, su yi ƴaƴan itace, a yi noma ba kwari ba wani abu, sanadiyar gafara. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ma dama ana istighfari, to a kowane wani lokaci shi Allah subhanahu wa ta'ala baya fashin saukar da ni'imarsa a gare ku. Da haka mu zamanto masu yin istighfari, insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala zai ainihin ƙara ainihin yi mana gafara kuma ya ƙarfafa mana arziki. Sannan kuma mu bar mantawa da ƴan uwanmu waɗanda suke ainihin ƙasar Iran, waɗanda ainihin jagorori na ƙetare haddi da iyaka irin su Amerika, su Isra'il da suke ainihin kokowa sai sun wargaza wannan ƙasashe na Larabawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ko kafin su ce su na Allah shi fara karya su. Allah ya karya su. Kullum muna wannan addu'a kuma ba za mu fasa ba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir al-kufra wal kafirin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka wal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin. Jiya mun kwana aya ta 252, haka ne ko? Insha Allah za mu tashi aya ta 254 kenan insha Allah. Da 53 za mu tashi, da 54 yau insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta ku da shi. Ku ciyar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta ku da shi. Kenan kaga baya buƙatar ainihin sai ka ce sai mai gangara arziki ne zai ciyar. A'a, ciyarwa gwargwadon abin da Allah ya baka. Dama Allah da kanshi ce liyan fi kuzu sa'atin min sa'ati, gwargwadon abin da Allah ya baka ciyar. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya tozartar da ainihin ciyarwarka da wani ya ciyar da miliyan 100, kai kuma ka ciyar da ainihin dala 100, ba zai tozartar da gwargwadon abin da Allah baka ciyar. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ka ce kuma da masu imani aka ce idan mutum ya zo ya ciyar da miliyan 100, kai kuma ka ciyar da dala 100, ka yi da ikhlasi, ka yi dan Allah. Mutum ya ciyar da miliyan 100, ya yi dan riya, dan a san yana yi, To kai ka ce ladi ka yi shi lada wurin Allah. Wannan kutan babu. Daman Allah subhanahu wata'ala baya son masu riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum bi akbar kaba'ira al-ishraku billah. Yace ba zan ba ku labari su ga manyan manyan laifuka ba, ya ce shirka da Allah. Sannan da menene da ainihin sai ya kawo cikin ba zan ba ku labari akan ya karamar shirka ba, sai ya ce a riya, shine riya, ka yi dan a ga a san cewa kana yi. Amma ban ce maka dan kaga wani na ciyarwa ba ga fili ba ka ce riya yake yi, a'a. Daman in tubdu sadaqati fa ni'ma, har in kuka ainihin bayyana sadaka ga fili to ta yi madalla da wannan. Wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, wa tu'tu al fuqara wa huwa khairul lakum. In kuka ainihin ɓoye na sadaka ku kuka bayar da ita ga mabukata, to wannan shi fi alkhairi. Kenan dan saboda mutum ya fito ya bayyana sadaka shi ga fili, to la'alla akwai wanda ba su yi ta wannan ɓangaren, sai ga ainihin wani ya yi ƙoƙari ya ce kai, ai na yi wa da ƙarfi, na yi ma da ƙarfi kuma ga cin sha ya bayarwa, to ni ba bari ma je ma in ma bayar. Kaga wannan babu laifi a wannan. To amma shi Allah shi ya san abin da yake cikin rayukan mu. In ka yi dan shi ya sani, in kuma ka yi ba dan Allah ba, Allah ya sani. Sannan kuma za a zo filin kiyama. Idan aka zo filin kiyama, Allah subhanahu wataala zai ce to ba matsala, za a saka kowa da aikin da ya aikata. To ana cikin wannan sakayyar, sai shi wanda yake yi yana yi akan riya, to sai a kira shi a ce ga aikinsa, amma aikin nasa ya lalace sanadiyyar ya yi dan ya nuna mutane. To ka je inda mutanen da ka gwada ma kana yi, ka je su baka lada. Babu ga wannan rana ba wanda yake iya ba mutum daidai da ainihin menene ƙwarar zarra na lada domin ya shiga aljanna, babu. Ka gani? Dan haka kenan abin da an namu shi ne duk abin da za ka yi, ko da ga fili za ka yi aiki, ya zama ta cewa ka yi da ikhlasi, ka tsarkake niyyar ka, ka yi dan Allah. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka imani, an fi ku ciyar min ma razaqnakum, ga abin da muka arzuta ku da shi, min qabl, tun gabanin an yi a ce yau ko kafin wani ini ya zo, la bai'un fihi, wannan inin babu kasuwanci, babu cinikayya, in saye ka saye mu sai su, babu wannan. La bai'un fihi, babu kasuwanci a ciki, wala khullatun, babu abotaka. Yadda nake ce maka abokina na gidan duniya, to ran nan babu wannan. In dai kaga ana abokina abokina, an ci rana. Allah ya mu gidan aljanna. Allah ya sa duk abokan da za mu yi a gidan duniya mu yi da Allah, kuma ya tare mu cikin wannan abokan gidan aljanna. Allah ka sa mu kai mu juna mu ziyara gidan aljanna. Allah ka sa mu haɗu gidan aljanna. Dan haka wala khullatun, to babu ainihin abotaka, shine soyayya, ko mahaifi ko uwa ko uba, babu wannan, babu. Wala shafa'a, kuma nan babu ceto, ceto babu. Duk wanda kaga ya ceto garin wannan ini, da izinin Allah ne ya ceto. Babu wanda ya ce maka shine gidan duniya shine mai ceto illa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai na shi ke takamaimai. Amma cewa aka yi waliyai wane ne wane ne, su ma karan kawo da shi wali bai san shi wali ba ne, sai ainihin an zo filin kiyama zai tabbata da wali ta kasa ta yi masa amfani, kuma zai ceto da ita. Salihan bayi za su yi ceto, Alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, don haka akwai ceto. Amma menene? Ba mai ceto. Manzon da zai yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda zai ceto a wannan ranar sai da izinin Allah. Dan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai. Kenan kaga nan magana da Allah subhanahu wa ta'ala yayi ainihin magana dangane da ainihin ciyarwa, kaga Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Kaga ayu da masalal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasal habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah, suka ciyar wannan dukiyar din, to kamar misalin habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ƙoya hatsi ko dawa. Lokacin da ka sa ƙoya hatsi ko dawa a cikin ƙasa, idan za ta fito Za ta fito guda ɗaya ne, amma guda ɗaya nan za ta yi rabu. Za ta yi rabu, idan ta tashi tana iya yabanya kusan guda bakwai ko abin da ya kamar haka. To cikin wannan zarban da ta yi guda bakwai yana sai ta yi da kowane guda ɗaya zangarniya guda ɗaya. Idan ta fito da zangarniya guda ɗaya nan, to kowace zangarniya guda ɗaya ainihin menene ta fitar da ainihin menene ƙoya guda ainihin 100. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba, kowace ƙwaya zangarniya ta da ƙwaya guda 100. Wallahu yudai'ifu liman yasha, Allah yana ninka maka wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar arziki ne kuma masani. Kenan ka ga duk lokacin da kai sadaka, daga ainihin ɗan lada guda ɗaya zai tafi zuwa bakwai, zai tafi 10, daga 10 zai tafi zuwa 100, daga 100 zuwa 700. Haka Allah yake ninka wa ninkin ba ninki. Dan haka duk abin da ka ciyar, kar ka ji baƙin cikin ciyar da kai masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai mayar maka gurbin da ya wuce abin da ka ciyar. Akwai ayoyi da dama, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ya wanda kuka imani, manzo sun ke cewa ya wanda kuka imani, bana nuna muku ainihin kasuwanci wanda zai tsira da ku gaban Allah ba da kuma azabar Allah. Shine Allah manzo Allah sun ke cewa tu'minuna billahi, wannan ayat Alqur'ani, ku yi imani da Allah. Sannan wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyarku da kawunan ku fi sabilillah, wannan sun ɗaukar Allah. Kenan kaga menene ainihin menene kai jihadi? Ba yanzu kun ga babu hali za ka je jihadi, amma jihadin da za ka yi shine ka yi ƙoƙari ana gina masallaci ka yi kasa, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma 'yan uwanka, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma addinin musulunci, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma marayu da sauransu. Wannan duka jihadi ne. Ka yi ƙoƙari ka ce da iyalanka, ka ce da iyalanka daɗi. Idan Allah ya baka, ka yi ma iyalanka. Duk wannan hanya ce ta jihadi, kamar yadda ni bayani jiya akan hadisin wanda suka ce sun ga wani mutum gudan ƙato ya fito, kuma matashi mai jin ƙarfi ya fita ya je wurin yaƙi, wurin neman ainihin abinci. Sai suka ce wancan da ainihin wancan ƙaton ga jiki ga tasawa, inda wurin yaƙi ya je gaskiya da ya dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, kan ku faɗi haka. Shin fitowar da ya je na saboda ya nemo ma iyayensa abin da zai rufa masa asiri ne? Ya je wurin jihadi. Ya je ne da saboda ce da iyalansa, ya je wurin jihadi. Ya je ne kare mutuncin kansa, ya je wurin jihadi. Kenan ka ga ainihin dukiyar da za ka samu ka ciyar, ka ci, ka ciyar da iyalanka, shi ma jihadi ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan kaga filin kiyama idan aka zo, inda Allah subhanahu wataala ya ce min qabli, ku ce dukin ko kafin gabanin wani ini, shine yawmal qiyama. La bai'un fihi wala khullatun, ay la yuba'u ahadun min nafsihi wala yufadu bimalin lahu bas lahu walau ja'a bi mil'il ard zahaba. Yanzu kaga ai idan aka zo filin kiyama, mutum ya ga ainihin azaba ta tunkaro shi, yakan yi ƙoƙari ya ce kai shi ma inda dai ma a ce yau zai ainihin ɗauki duka iyalansa ya bayar duka don ya tsira. Haka wani zai faɗa. Kai shi zai cewa wa man fil ardi jami'a summa yanzu shi dai kai dai Allah mutane duk a cikin ƙasar da duka na baka ne da saboda samun tsira. Kai ki kuma rubuta irin ta ɗan adam. Ya ce ya bayar da ainihin ƴan uwansa da ainihin ahalinsa da duk wanda cikin saboda tsira. To haka wannan rana babu wannan. Kenan shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa a ciyar ko kafin wannan ranar. Sannan kuma har yau, fa idza nafakha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalu. Ranar da duka aka hure ƙaho, to ga wannan babu maganar nasba. Ni dan wane na, ni dan sarki wane na, ni dan gwamnati wane na, ni dan kaza na, ni kaza na, ranar babu wannan. Kuma babu wanda ainihin wannan irin babu ainihin wata tambaya wanda zaka tambaya wani ya ɗauki wani abu ya baka, babu. Wala shafa'ata, haka shi ma ceto babu. Wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ai nan amfanin masu ceto ba zai amfani masu ceto ba. Wal kafirun hum zalimun, kafirai su ne azzalumai. Kenan kaga ainihin ba ƙaramin matsala ba ce, mu yi ƙoƙari mu gyara ku kafin Allah subhanahu wataala ya karɓi rayukan mu, mu zo gaba gare shi mu san cewa muna da amsar da za mu shirin bayarwa. Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yana wannan aya tana da kyau Kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya hardace wannan aya. Ita ce wannan aya ta 255 a cikin Alƙur'ani, Ayatul Kursi. Wannan wata aya ce wadda take mai girma cikin ayoyi na Alƙur'ani, wadda take wannan ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake karanta wannan aya bayan kowace sallah ta farilla, to mutuwa ce kawai za ta hana shi shiga aljanna. Mutum yana mutuwa zai shiga aljanna, ba za ka je aljanna direct ba, amma ni'imomi na gidan aljanna za a yalwata maka kabarinka, kuma za a ja maka ni'imomi na gidan aljanna suna zuwa cikin kabarinka, kenan rayuwa ta barzakhiyya kenan. Kenan duk wanda ya halarci ta yana karanta ta ƙarshen kowace sallah, to Allah subhanahu ta'ala zai ainihin sanya shi a gidan aljanna. Mutuwa ɗaya ta hana ya shiga gidan aljanna. Sannan kuma wannan aya tana da take, bari mu fassara ta tukun. Akwai take gare ta daban-daban waɗanda suke kai kanka in kai ji wannan za ka yi sha'awa a ce ko da lokaci kana karanta ta. Sanadiyyar menene? Ita wannan aya akwai tauhidi ciki, akwai tauhidi cikin wannan aya. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu Allah, la ilaha illa huwa, ba an bauta da gaskiya sai shi Allah. Alhayyu, rayayye, alqayyum kuma tsayayye, wanda ya tsaye da komai duka halittarsa. Dan saboda dukkan komai wanda abin da Allah subhanahu ta'ala ya halitta, duk abin da ya gani a cikin rayuwar duniya bawan Allah ne. Sama baiwa Allah ce, ƙasa baiwa Allah ce, mala'iku bayan Allah ne. In kullum illa atihi rahmani abda. Filin kiyama kowa zai zo ma Allah yana ainihin bawa. Wuta baiwa Allah ce, aljanna baiwa Allah ce. Waɗannan komai da duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya halitta bawansa ne. Dan haka Allah subhanahu ta'ala shine mai tsayuwa ga dukkan komai. La ta'khuzuhu sinatun, ai ainihin gyangyaɗi baya kama Allah, wala nawm, balantana a ce kwana ya kama shi. Gyangyaɗi baya kama Allah, balantana a ce kwana. Ai da Allah subhanahu ta'ala yana gyangyaɗi, da duniya ta tashi aiki, da duniya ta tashi aiki. To ballantana ai magana kwana. Allah subhanahu ta'ala bai gyangyaɗi balle kwaye kwana. Lahu ma fis samawati, abin da kuke ga cikin sammai na Allah ne, wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye zai ceto a wurin Allah face sai da izinin Allah? Ba wanda zai ceto a gaban Allah sai da izinin Allah. Duk wanda zai ceto, to sai Allah subhanahu wataala shi ba shi izini, yake cewa ka je ka ceto, sannan ya wannan ceto. Amma babu wanda ya isa ya ce zai ceto bayan Allah subhanahu wataala bai ba shi izini ya wannan ceton ba. Ya alam ma bayna aidihim, Allah ya san abin da yake gaba gare ku, wa ma khalfahum, da abin da yake baya gare ku, Allah ya san komai. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ba wani wanda ya isa ya sake wa ilimin Allah, ya san ilimin da Allah subhanahu wataala yake da shi, babu shi. Wala yuhituna bi shay'in, ba wanda yake kewaye na wani abu min ilmi, da ilimin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so. Allah ilimi dan kaɗan da yake ɗauka ya ba mutum. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ikirari, wani ya masa tambaya yake ce masa, kai yanzu Annabi Musa da irin wannan lokaci yake sai akwai mai ilimi irin naka? Ya ce a babu, a yanzu babu. Ashe akwai wani bawan Allah sunan shi Khidir, yana can shi ma ba ma ainihin menene ma tare da waɗansu mutanen ma yake ba, shi yana can bakin ruwa ne yake. Annabi Musa ya tafiya da yake ba ya kawo nan kisa kai tsaye, ya yi tafiya, yana cikin tafiya, ya yi tafiya shi da wani ba almajirai shi suna tafi, sai da suka kai wurin wannan mutumin. A wannan lokacin shi wannan mutumin sai da ya ba Annabi Musa darasi wanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai taɓa tunanin cewa yana akwai mai iya ba shi darasi ta wannan yanayin ba, bai taɓa tunani ba, kuma sai da ya ba shi darasi a kai. Dan haka shi ba wanda ya iya kewaye ilimin Allah sai shi, sai kuma wanda ya so ya dama mutum, ya dama halittarsa. Wasi'a kursiyyu was samawati wal ard, kursiyin Allah ya kewaye, ya yalwaci sammai da ƙasai. Yanzu wannan ƙasa da muke cikinta da ƙasa bakwai, ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sai a ɗauke su a kaɗa su cikin sama ta ɗaya, to zai zama to kamar an kaɗa taro, ko kamar an ɗauki wannan abun an kaɗa A cikin daji, dokar daji. Yanzu ka rantsa idanunka, kai lulu na ka a cikin dokar daji, kana iya nemo shi? To haka wannan ƙasa bakwai in aka haɗa cikin sama ta ɗaya, da za a ɗauki ainihin da ƙasa bakwai da sama ta ɗaya duka a ɗauka a kaɗa cikin sama ta biyu, su ma za a zama kamar an kaɗa ainihin taro ciki ko wani dala za a ce ko ƙararo, kamar an kaɗa haka zai ma zai zamanto. Da za a yi zamanto cewa da menene a ɗauki sama ta bakwai, ƙasa ta bakwai da sama ta ɗaya ta biyu a kaɗa cikin ta uku har abin da kai ƙarshe sama ta bakwai. To yanzu a game ƙasa bakwai da sama bakwai gabaki ɗaya a kaɗa cikin ainihin kursiyin Allah, to zai zama to yadda kasan an ɗauki ainihin dala an kaɗa cikin daji. Da za a gama duka da ƙasa bakwai da sama bakwai da kursi duka a kaɗa a cikin al'arshin Allah, to kamar an ɗauki kwabo an kaɗa cikin shi ma haka yake. Amma idan rana ainihin tashin kiyama ta zaka, to idan sama unshaqqat, kai da kanka kana gani gaba gare ka sama tana tsagewa, duwar wasu suna rushewa, komai da komai za a ga ya lalace gaba ki ɗaya. Wannan ƙasa da muke a kan ta gata nan, da ita ne za a mana hisabi, sai dai za a naɗe ta. Da su Allah subhanahu wa ta'ala ya yawma naɗwi sama'a ka ɗayi sijil lil kutub kama bada'ana. Gashi dai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akai, yake cewa ranar da za a naɗe sama kamar yadda ake naɗe littafi, yadda ake naɗe wannan takarda, haka Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ya naɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taki daban-daban dangane da halittar sama. La khalqus samawati akbar min khalqin nas. Kai ma kanin kasan ba za a faɗa maka ba. Halittar sama ta fi mamaki in ma za ka yi mamaki bisa ga ainihin halittar mutum. Sama ga ta an halicce ta da hayaƙi ne, da hayaƙi aka halicce sama. Amma kai da kanka baka taɓa tunani ko ainihin ko cikin wani ci ga sama ta rikito ba ta rikitowa. Kun ba ka taɓa gani Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, daga cikin halitta wata karkata ko wani abu babu. Ba ka ganin ainihin wata huda ga sama ga ta huda ce ana gyara ba. Kenan kaga wannan shi kaɗai ya ishe ka. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Al'arshi in kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasai. Wala yaquduhu hifzuhuma, ba wanda ya kai ya kiyaye ainihin menene, ainihin abin da yake na ilimin Allah. Wa huwa al-aliyyu, Allah maɗaukaki da azim mai girma. Kenan mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala makaɗaici ne. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan ainihin ayatul kursiyu, hazihi ayatul kursiyu wal sha'anun azim. Wannan ayatul ta da ainihin waɗansu ababe wanda suke masu girma. Kar sahal hadisi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi annaha afdalu aya fi hadhihi kitab, ita ce aya wadda ta fi a cikin wannan littafi na Alqur'ani mai girma. An Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, annabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu, an tambaye sa ayyul ayati fi kitabi lahi azam, wace aya ce ta fi girma a cikin littafin Allah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam, ce Allah da manzansa ne ya sani. Sun maƙala ayatul kursi, sai ce ayatul kursi ita ce tafi kowace aya daga cikin ayoyi na Alqur'ani mai girma kenan. Kenan mu san kenan da wannan. Sannan wa an Abi Hurairah ta qala wakkalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi hifz zakati Ramadan. Abu Hurairah ya ce manzon sama ya wakilta sa a cikin baitul ainihin inda ake ajiyar zakka, yake ce masa ya zo ya hoke wannan zakka ta watan Ramadan. Da ya wakilce shi akan haka, to sai ya zo shine mai hukun wannan zakka. Fa atani ati, sai wani ya zo masa, faja ala ya haso min da'am, yana ta ɗiba wannan abincin da manzo Allah sallama ya bashi ajiya, yana ta ɗiba wannan abincin. Fa akhaztuhu, sai na kama shi. Wa qultu, sai ya ce min la rafa'anaka ila rasulullah, ya ce ni wallahi tun da kama kai sai na kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barawo ne kenan ya zo yana sata da daddare ne, shikenan sai Abu Hurairah sai kama ce to sai na kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce da ani da Allah ka bar ni, fa inni muhtaju, ni ina da buƙata, wa alayya iyali, kuma ina da iyali, da haka na samun dan bashi na dan diba da kai musu wani abu, wani hajatu, ina da buƙata, Shadidatu, mai ƙarfi. Qala fa khallaitu anhu, sike sai sake shi. Fa asbahatu, sai na waye gari. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe Allah ya bashi labari abin da yake faruwa. Ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha, me ya faru da kai game da mutumin kana jiya da daddare? Abin da yake faruwa tsakanin kai mutumin kana jiya da dare, menene yake faruwa? Qala qultu ya rasulullah, shaka hajata shadida, ya ba ya kuka akan bukatocin su wanda suke masu ƙarfi, yana jin yunwa ne kuma yana da iyali. Farahimtu, sai masa sauƙi ya ƙyale shi. Wa halautu, na sake shi, sabila hun bashi hanyar sa. Qala, sai ce, amma innahu qad kazzabaka, ya ma ƙarya, wasu ya'idu, zai dawo. Farafa'atu annahu sayaudu, na doka akan cewa sai ya dawo, liqawli rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu sayaudu, zai dawo. Farasattuhu faja'a yahsu, sai na zo na kwanta kenan, shike sai na ji yana motsi min ɗayan da abinci. Fa akhadtu, sai na kama shi har yau kuma kenan, kaga jiya ya zo kuma ya dawo kuma har yau. Fa qultu, sai nace, la rafa'anaka ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yau dai yau tun ni kama ka sai na kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala da'ani, sai ce da Allah ka bar ni, fa inni muhtaj, ina da buƙata, wa alayya iyalai, ina da iyalai, la a'udu, ba zan sake dawowa ba, ina da iyalai amma ba sake dawowa. Farhamtu, sai ni masa ainihin sauƙi, wa halaitu sabilu, sai na bashi da ya bi hanyar shi ta wuce. Fa asbahatu, fa qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashe an sake an ba manzo Allah sama labari, ya Aba Hurairah, ya ka Aba Hurairah, ma fa'ala asiruka al-bariha, me ya faru da kai tsakaninka da mutumin ka na jiyan nan? Mina na yake faruwa? Qultu ya rasulullah, shaka hajatan wa iyala, farahimtu fa halaitu sabilahu, ya min kuka dangane da iyalinsa, kuma har sai na ƙyale shi ya tafi, yana da buƙata. Ƙala amma innahu qad kazzabaka, wallahi kawai ƙarya ne maka, wasa ilu zai dawo. Farasatuhu salisa, sai na kwanta kashi na uku kenan. Waja'a yahsu min ad-da'am, ya zo yana ta motsi da abincin kenan, yana ɗiba abincin. Fa akhadtu, sai na kama shi. Fa qultu, sai na ce, la rafa'anaka ila rasulullah, yau da yau ba makawa sai ka zo wurin manzo Allah sallama. Wa hadha akhiru salasa marrat, wannan shine ƙarshe na uku, an gama da yau. Annaka taza'umu annaka la ta'ud, baka dawowa, kullum kace baka dawo, kun ka dawo, summa ta'ud, sannan sai ka dawo. Fa qala da'ani, zai ce da Allah ka bar ni, aw allimuka kalimatin, zan sanar da kai wata kalma, yanfa'uka, za ta yanfa'uka Allah, Allah zai amfani da kai biha da ita. Qultu, sai ce, wa ma hiya, menene ita? Kasar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka ce musu akwai wani abun da zai amfanar da su game da ainihin addinin musulunci, suna faɗan wannan. Ƙala, ya ce, iza awaita ila firashika, in ka zo za ka kwanta bisa gadonka, fa qara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, ita ce Allahu la ilaha illa huwal qayyum, har ya kammala masa wannan aya. Fa innaka la yazalu alayka min Allahi hafizun, ba za ka gushe ba Allah yana baka kariya, Allah ba zai gushe na baka kariya sai sahi Allah ta waye. Wala yarquka shaitan, shaitan ba zai kusance ka ba, hatta ya tasbiha, har sai asuba ta yi. Fa khalaita sabilu, sai na bar shi ta kama hanyar tafiyarsa. Fa asbahatu, fa qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da asuba ta yi sai manzo Allah sama yake ce mini, ma fa'ala asiruka albariha, ya mutunan ka kame da shi jiyar dare? Qultu, santi ya rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yughni yanfa'uni lahu biha, ya ce zai san da ni wata kalma wadda za ta amfane ni, Allah subhanahu wa ta'ala zai amfane da ita. Fa khallaitu sabilu, sai na bar shi. Qala, ce ma hiya? Sai manzo ce, to wace aya ta faɗa ma? Qala, sai ce, qala li iza awaita ila firashika, in ka za ka kwanta bisa gadonka, fa qara'ta ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi min awwaliha hatta tahtima, tun farkon ta har ta ƙarshe. Sai ke ce ma zai kwanta masa Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum har ƙarshe. Wa qala li la yazalu alayka min Allah hafizan, Allah ba zai gushe maka yana baka kariya ba, wala yaqrabuka shaytan, shaytan ba zai kusance ka ba, hatta tasbiha, har sai asuba ta yi. Wa kanu akhrasa shay'an ala alkhair, ka san mun kuma da kwaɗai gami da alheri. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, amma innahu sadaqaka, lalle tabbas wannan abin da amma gaskiya ne, wa huwa kadhab, wa huwa kadhub, shi makaryaci ne. Abin da ya faɗa maka na kariya da ayatul kursi take badawa da gaske ne, amma shi makaryaci ne. Ta'lam man tukhatibu munzu salasa layalin, shin ka san wanda yake hira da shi Tsawon kwana 3, ya Aba Huraira? Qultu la. Qala, sai ce zaka shaitan, ai wannan shaitan ne. Duk kwanan da uku kuka kuna fafata kai da shi, shaitan ne. Amma yau da ya tashi samun mahita gare ka, shine ya faɗa maka abin da zai amfani. Kuma wannan gaskiya ne. Kenan kaga shaitan ya san ayyuka na alheri, sai dai menene? Shi baya aikatawa, baya aikatawa. Kenan ainihin menene? Ayatul Kursiyu tana da ainihin ababe da dama waɗanda suke da haka idan mutum zai kwanta bacci, ko da mutum yana mugun mafarkaiya da sauransu, in dai za a karanta Ayatul Kursiyu, to insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka kariya dangane da wannan. Chers frères, Inch'Allah, on a déjà parlé de dit qu'on va traduire quelques mots de hier. Bon, comme le temps déjà file, Inch'Allah, on va parler de les versets qu'on a parlé de suite là en Hausa. Ça veut dire que c'est un verset. Les grands versets de Al-Quranique, c'est Ayat al-Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ça, c'est un grand verset dans le Coran. La personne qui lit ça, chaque fin de la prière, cinq prières obligatoires, lorsque tu lis ça dans cinq prières, c'est la mort seulement qui t'a fait, qui n'a pas fait un traverse entre toi avec le paradis. C'est la mort seulement. Lorsque tu meurs, tu lis cette verset, chaque prière, chaque fin de prière, Inch'Allah, si tu meurs, tu t'en vas dans le paradis. Prophète sallallahu alayhi wa sallam, il y a un hadith authentique, ils ont demandé pour le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit que c'est à faire de sept versets. Il dit dans le Coran, c'est sept versets que les grands versets, pas les sourates. Dans les sourates, les grands sourates dans le Coran, ça dit que c'est les Fatiha. Mais les grands versets dans le Coran, c'est les Ayatul Kursi. Lorsque tu viens dormir, prophète, ça c'est lui qui nous a enseigné ça. Il dit, lorsque tu viens, tu vas dormir, et puis tu fais les mauvais rêves, parfois tout ça là, tu viens, tu vas prendre l'ablution. Tu lis قل هو الله أحد، الله الصمد, jusqu'à la fin. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Tu lis ça, tu mets la main comme ça, et puis tu lis Ayatul Kursi jusqu'à la fin. Et puis tu vas masser tout ton corps. Tu vas dormir jusqu'à matin. Il n'y a personne qui va venir te maudire. Côté des djinns, côté des hommes, ceux qui viennent peut t'attaquer. Inch'Allah, Dieu, il va t'envoyer ce qui va te protéger jusqu'à matin. Il y a un des savants aussi, il a fait un voyage. Quand il a voyagé, bon, il n'a pas encore arrivé dans le village où il s'en va. C'est la nuit. Et puis il a sommeil. Déjà, il a sommeil et puis il n'y a pas un village où il va dormir. Bon, en même temps, il dit que, ah, vraiment, moi, j'ai dormi ici. Il a fait l'ablution, il a lu Ayatul Kursi, il a jusqu'à quatre fois. Et puis il dort. Quand il a versé, il a mis sa main ici, jusqu'à, comme de la manière que tu es dans les chambres. S'il a fini de lire, il fait tout à côté ici, et mais que tu me ça veut dire que c'est comme il a fait une doua qui va lui protéger jusqu'à matin. Bon, quand il dort, où il dort là, c'est maison d'un génie. Le génie, quand il vient là, la nuit, il est venu la nuit, il a trouvé sa maison, tout est protégé avec fer. Sa maison était tout est protégée avec fer. Ça veut dire que c'est comme il a construit avec fer. Bon, lui-même, le génie, ça l'étonnait. Il a touché partout, il ne peut pas rentrer dans la maison. Bon, il allait se mettre à côté jusqu'à 5 heures du matin. Quand le monsieur il se réveille, le génie il est sorti comme de la manière que les hommes ils sortent. Il dit, hé, ya Abdullah, ما قرأت? C'est, tu as lu quoi quand tu vas dormir là? Qu'est-ce que tu as lu? Il dit que moi je n'ai rien lu. Il dit, il faut te rappeler, tu as lu quoi? Il dit que je lis Ayatul Kursi. Quand je vais dormir, à gauche, droite, en bas, en haut, ça veut dire que c'est ça, c'est ma génie.
Il dit, wallahi, c'est cette verset, comme tu as dit ça, c'est ça, Dieu il t'a le protéger. Il dit, ça c'est ma maison. Tu viens barrer toute ma maison. Je n'ai pas pu rentrer dans ma maison. Donc ça, c'est un grand verset pour que chacun de nous peut mémoriser ça. Lorsque toi-même, aujourd'hui, si on dit qu'on t'appelle les sorcelleries, toi-même, faut pas partir chez les féticheurs, hein. Faut pas partir chez les marabouts pour dire qu'il y a carte et montrer si c'est quoi qui te cible. Non. Toi-même, faut attraper ta main comme ça. Ta main, tu attrapes ça comme ça. Tu lis Ayatul Kursi, tu vas, tu viens, tu vas, tu viens. Lorsqu'il y a sorcellerie dans ton corps, tu vas sentir. Tu vas sentir que vraiment, tu as des sorcelleries. Ça, c'est un grand verset dans le Coran. Dieu, il va te protéger. Lorsque tu lis ça à chaque fois, même si on t'appelle les sorcelleries, il va te abandonner en même temps, Inch'Allah. Et puis tu lis ça dans l'eau, et puis tu bois, et puis tu lis ça dans l'eau, tu donnes à la personne qui avait des sorcelleries, Inch'Allah, Dieu, il va les guérir, il va les donner les guérisons, Inch'Allah. Donc, Inch'Allah, nan za mu dakata, on va s'arrêter ici. Abin da muka faɗa Allah ka ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma ƙarancin ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana. Rabbana atina.